Jihadin da za ka yi a duniya kamar shi. Idan ba ka yi karatu ka karantar ba, ina ana karantarwa, yi ƙoƙari ka yaɗa wannan wa'azin. Kai ma ka shiga cikin jihadi mafi girma a duniya. Wannan shine abin da malaman sunna suka faɗa, babu jihadin da ya fi na wa'azi da Alƙur'ani. Ka duba Zadul Ma'adi na Ibn al-Qayyim Jawziya a farkon juz'i na 3. Fa hadhihi suratun Makkiyya amara fiha bi jihadil kuffari bil hujja. Yaushe Allah ya sauka? Mutum ya sa karatu a gaban shi ko yana sauraron wa'azi, abin da ya ji sai ya yi aiki da shi, kaga ilimin ya amfane shi, ɗaya kenan. To na biyu sai annabi ya ce fa'alima wa allama, ya koya ya koyar. Kaga kamar yadda ya san sunnar Manzon Allah, sai ya yi ƙoƙarin sanar da wannan sunna. To sai ya zama misalin waccan ƙasa ta farko da annabi ya yi dalilin saukar ruwan sama, ƙasar ta amfana kuma ta amfanar. Haka idan ka samu ilimin addini ka yi amfani da shi kuma ka kai sanadin yaɗuwarsa, to kaga kenan kana misali mafi ɗaukaka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali da ƙasashe guda uku. Ƙasa ta farko ta amfana kuma ta amfanar. Ƙasa ta biyu fa ba ta amfana ba amma ta amfanar. Ƙasa ta uku fa ba ta amfana ba, ba ta amfanar ba. In ka lura da misalai guda uku nan da manzon Allah ya kawo, wannan shine. Annabi ya ba mu misali, in ka ɗauki farkon maganarsa ya ce inna masala ma ba'athani Allahu azza wa jalla, ma ba'athani Allahu bihi azza wa jalla min al-huda wal ilmi. Ai ba wai annabi yana ba mu labarin ruwan sama ba ne. Farko ya ce misali na abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi, sai annabi ya ce kamar misalin ruwan sama ne. To ruwan saman nan da ya sauka, sai annabi ya bayyana ƙasa yadda take karɓar ruwan. Ƙasar iri uku ce. Akwai ƙasar da ta amfana da ruwan sama, ta amfanar. Akwai ƙasar da ba ta amfana ba amma ta amfanar. Wace ƙasa kenan? Wato ita ce marmara, falalin dutse da ya riƙe ruwa. Kaga shi bai amfana ba don bai sha ruwan ba, amma kuma ya amfanar. Na uku fa, ƙasar ba ta amfana ba, ba ta amfanar ba. Kaga annabi ya kasa mana misalai kashi uku. To duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara sharhi akan wannan hadisin. Manzon Allah ya ce fa misalu ta'ifatul ula, ya fassara mana ƙasa ta farko. Ƙasa ta farko sai ya ce fa dhalika masalu man faquha fi dinillah. Wancan ƙasa ta farko kaga ta tsotso ruwan, ta amfana kuma ta amfanar. To sai annabi ya ce misalinta shine mutumin da ya ƙoƙarin samun fahimtar addinin Allah. Ya yi ƙoƙarin ya samu fahimtar addinin Allah, wa nafa'ahu, kuma da ya samu fahimtar ta amfane shi. Kaga kenan da ya samu fahimtar wani hadisin manzon Allah ko wani hukunci na Allah da manzonsa, sai ya yi aiki da wannan fahimtar, shi yasa aka ce ya amfana. Domin wanda bai yi aiki da shi bai amfana ba. Ya amfana, shi yasa annabi ya ce nafa'ahu bima ba'asani Allahu bihi. Allah ya amfane shi da abin da Allah ya aiko ni da shi. Dama annabi ya faɗa mana abin da Allah ya aiko shi da shi shiriya ce da kuma ilimi. Saboda haka idan mutum ya sa karatu a gaban shi ko yana sauraron wa'azi, abin da ya ji sai ya yi aiki da shi, kaga ilimin ya amfane shi, ɗaya kenan. To na biyu sai annabi ya ce fa'alima wa allama, ya koya ya koyar. Kaga kamar yadda ya san sunnar Manzon Allah, sai ya yi ƙoƙarin sanar da wannan sunna. To sai ya zama misalin waccan ƙasa ta farko da annabi ya yi dalilin saukar ruwan sama, ƙasar ta amfana kuma ta amfanar. Haka idan ka samu ilimin addini ka yi amfani da shi kuma ka kai sanadin yaɗuwarsa, to kaga kenan kana misali mafi ɗaukaka wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Annabi ya faɗa mana abin da Allah ya aiko shi da shi shiriya ce da kuma ilimi. Saboda haka idan mutum ya sa karatu a gaban shi ko yana sauraron wa'azi, abin da ya ji sai ya yi aiki da shi, kaga ilimin ya amfane shi, ɗaya kenan. To na biyu sai annabi ya ce fa'alima wa allama, ya koya ya koyar. Kaga kamar yadda ya san sunnar Manzon Allah, sai ya yi ƙoƙarin sanar da wannan sunna. To sai ya zama misalin waccan ƙasa ta farko da annabi ya yi Dalilin saukar ruwan sama, ƙasar ta amfana kuma ta amfanar. Haka idan ka samu ilimin addini, ka yi amfani da shi kuma ka kai sanadin yaɗuwarsa, to kaga kenan kana misali mafi ɗaukaka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. To Annabi sai ya tsallake misali na biyu, sai ya kawo mana misali na uku kawai. Ya tsallake misali na biyu, kuma wannan hikima ce da kuma ilimi na manzon Allah. Kaga ya ba mu, ya yi sharhi game da misali na farko, sai ya kawo misali na ƙarshe. Wanne ne misali na ƙarshe? Ruwan sama ya sauka akan rairayi, rairayi bai riƙe ruwan ba, bare ya amfana ko ya amfanar. To sai Annabi ya kawo bayani game da shi. Barkansa akwai sharaɗi. Kaga kenan Annabi ba zai bayyana falalarsa kai tsaye ba. Shine al-Imam Qurtubi ya ce imma li annaha qad dakhalat fil ula, ba mamaki bayanin Annabi na farkon ya shafi na biyun, domin ai duka sun amfanar, dukansu sun yi amfanar. Li'annaha qad hasala minha naf'un fid din, an saukar da ruwa akan falali, mutane sun amfana da ruwan. Kaga tunda mutane sun amfana da ruwan, sai Annabi ya aje wannan da kuma misali na farko, kamar dukkan su ai sun amfanar, dukkan su sun amfanar, saboda haka ba sai ya sake bayani akan na biyun ba. Wa imma li annahu akhbara bil ahammi fal aham, tana yiwa Annabi ya kawo bayani ne mafi muhimmanci, su ne waɗannan kashi biyu ɗin. Wa huma ta'ifatan mutaqabilatan, na farko da na ƙarshe, saboda kishiyoyin juna ne. Na farko ya karɓi ruwan, ya amfana da shi, ya amfanar. Na ƙarshen fa ya ƙi karɓan ruwan, don haka bai amfana ba, bai amfanar ba. Kaga sai ya zamanto suna kishiyan juna. Shi yasa sai Annabi ya fassara su don mu gane. To wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu fadli man alima wa allama. Sai Annabi ya ce ai wannan misalin mutumin da bai daga kansa game da sunna ta ba kenan, bai damu da ita ba. Babu shakka musulmi yana ji ana karantar da Alkur'ani, a karantar da sunnar Manzon Allah, yana ji ta kafofi daban-daban, amma da ka ga akwai musulman da ba su damu ba, bai damu da addini ba. Sai Annabi ya ce walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi. Kaga kenan bai karɓi shiriyar Allah da Allah ya aiko ni da shi ba, bai karɓi shiriyar Allah wanda aka aiko ni da shi ba. Wannan shine hadisin manzon Allah. A nan Annabi ya kawo magana ne akan mutane biyu kawai, sai ya tsallake na ɗaya, kamar ta yanda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a littafin al-Mufhim a juz'i na 6 shafi na 84, ya ce sakata anis saniya, Annabi bai sharhi game da ƙasa ta biyu ba. Wacce ce ƙasa ta biyu? Falali. Falalin dutse ya riƙe ruwa, aka amfana da ruwan, amma shi bai amfana da shi ba. Annabi bai sharhi akai ba, sai ya tsallake shi. Me yasa? To shine malamai suke cewa wannan kuma ilimi ne na manzon Allah. Annabi ya tabbatar da na farko yana da albarka,